Ba za mu iya ba. Yaudarar kanku kuke yi wallahi. Kuma duk wanda zai ba mu haƙuri yanzu ma kawai yanzu bari ma in gaya duk wanda suke son su ba mu haƙuri, wallahi tallahi mun rufe ƙofar tuba. Inda ta ba da haƙuri ne mun rufe yanzu. Daga nan zuwa mun rufe, mun kulle. Za mu gani daga nan zuwa wata 6 ko za mu buɗe ƙofar ba da haƙuri ko za mu karɓa. Amma a yanzu mun rufe ƙofar wani ya ba mu haƙuri tukunna, sai nan da wata 6 za mu buɗe ta. In mun buɗe ta tukunna, za mu gani in an ba mu haƙuri za mu yi haƙura ko ba za mu yi haƙura ba. Amma yanzu tukunna ko ka ba mu haƙuri, haƙurinka ba zai amfani ba. Haƙuri ɗaya ne. Yadda suke facaka da kuɗi, suke wadaƙa, su sakar wa 'yan Najeriya, su sakar mana mara kawai shi ne. Matuƙar ba a wannan ba, to zanga-zanga wallahi tallahi ba a ma fara ba. Ai yanzu ba abin da aka yi, tunda ba ranar 29 ba ne ba, su jira mu. Kuma samari na ba ku shawara, shawarar da nake ba 'yan zanga-zangan nan, kada wani a cikin masu zanga-zangan nan an zo ana yin zanga-zangan nan je yana satar mutane kaya. Mutanen da wa'innan da suke shiga cikin 'yan zanga-zanga su sata ba, waɗanda kuke wa sata ba su suka ba abin da suka mana. Kuma ba sharaɗi ba ne ka zo gurin zanga-zanga kana sata kayan mutane. Mu ba wannan ne ya kamu ba. Bai kamata ka zo neman haƙƙinka kuma kana ɗiban haƙƙin wani ba. Wannan kwata-kwata ya saba ka'ida. Bayan wannan, kar in manta da wani abu guda ɗaya: kowa ya sai canvas. Kar ka zo mana gurin zanga-zanga da slippers. Canvas rambul ka ɗaure shi tsaf, ka dinga taka da kyau. In an zo sallah ma kawai ka shafa akan kayanka. Dan ranar in an zo yin sallah, duk musulmi in ya zo a gurin zanga-zangan nan ya halatta kai sallah da.